Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Busa a mutu. Kashi na 24. Kafin nan muna roƙon ku, idan zuwanka ne ko zuwanki na farko a wannan tasha, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Mun gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko da jin haka sai Hussaina ta yi murmushi ta ce, "Zan iya ba shi dinari 20 ma, amma ina son ka tabbatar min da gaskiyarsa da amanarsa." Shugaban ya ce, "Ai tun kafin ma addinin Musulunci ya zo mana, wannan bawa na ya samu shaidar gaskiya akan aikinsa a wajen gaba ɗayan mutanen garin nan. Sama da shekaru 40 yana wannan sana'a ta kai saƙonni zuwa birane da ƙauyuka. A taɓa samun ha'inci ba." Da jin haka sai hankalin Husaina da ya kwanta. Nan take ta fiddo da wannan dinare guda 20 game da wannan wasiƙa ta miƙa shugaban ƙauyen. Ta ce, "Gashi, kira wannan bawa naka ka bashi wannan saƙon. Amma akwai buƙatar na gana da wannan manzon." Shugaban ya ce, "Ai wannan mai sauƙi ne." Nan take shugaban ya kwala wani bawan su kira. Ya shigo cikin harabar gidan ya dube shi ya ce, "Maza ka je ka kira mana Ashar. Maza ka je ka kira mana Ashtar manzon. Maza ka je ka kira mana Ashtar manzon saƙo." Bawan yana suna ya ce, "An gama ya shugabana." Nan take bawan ya fita da gudu ya tafi cika umarni. Jim kaɗan kuwa sai ga Ashtar manzon saƙo ya iso. Da zuwan sai ya sallama. Shugaban ya amsa masa sallama, sannan ya shigo cikin harabar gidan ya iske Husaina tare da shugaba zaune. Cikin ladabi manzo Ashtar ya rasu ya kwashi gaisuwa, sannan ya zauna a gefe guda. Nan take shugaba ya dubi Ashtar ya ce, "Wannan ita ce Husaina matan marigayi Sarki Muraisa na birnin Lairuf. Yanzu za ta baka saƙo zuwa birnin Lairuf, kuma za ta biya ka ladan aiki." Ko da gama faɗin hakan sai shugaban ya miƙe tsaye ya ba su wuri. Nan take Husaina ta miƙa Ashtar kuɗi da wasiƙa. Ta dubi shi ta ce, "Ga ladan aikin ka dinari 10. Wannan wasiƙa kuma idan ka isa birnin Lairuf sai ka nemi Zaltar ibn Mazwan ka bashi. Wannan wasiƙa kuma idan ka isa birnin Lairuf sai ka nemi Zaltar ibn Mazwan ka bashi." Sa'ad da Ashtar ya ji wannan batu sai ya ɗan jim yana tunani cikin alamun ‘yar damuwa. Husaina ta dube shi ta ce, "Lafiya, tunanin me kake yi haka? Ko kana ganin cewa ba za ka iya wannan aiki ba ne?" Ashtar ya murmushi ce, "Ai gabatar da wannan aiki mai sauƙi ne a gare ni. Tamkar cire silan kara silan gashi ne daga cikin tandan mai. Kawai inda matsalar take shine wannan mutum da kika aiko ni wajen su ɓarawo ne shahararre kuma gagararre. A matsayina na ma'abocin addinin Musulunci yanzu laifi ne ya taimaki mai laifi ya samu nasarar cutar da wani." Wadda jin wannan batu sai Husaina ta murmushi ta ce, "Kada ka damu, ai ba dukiya na umarce shi da satowa ba. Na rantse da darajar iyayena, abin da za a samo min ko dinari ɗaya ba zai iya sayan sa ba, domin wani silin gashi ne guda ɗaya ne na kan bil'adama, kuma ni da ɗana kaɗai gashin zai iya amfana. Kuma ni da ɗana kaɗai ne gashin zai yi wa amfani." Ko da jin wannan batu sai hankalin manzo Arshar ya kwanta. Nan take ya karɓi saƙon Asnai. Nan take ya karɓi saƙon Husnaila, sannan ya yi mata alƙawarin cewa lallai cikin abin da bai wuce kwana 3 ba zai dawo. Ba tare da ɓata wani lokaci ba Ashtar ya yi wa Husnaila sallama ya tafi. Ita ma sai ta yi wa shugaban ƙauyen sallama ta nemi wasiƙunta. Lokacin da Husaina ta iso masaukin nata sai ta iske jarumi Imran tsaye a ƙofar gida da aka sauke su. Fuskar sa murtuke babu alamar annuri. Nan take ta zuciyarta ta buga da ƙarfi. Tsoro ya dabaibaye ta saboda kwarjininsa. Cikin alamun rashin gaskiya Husaina ta ƙaraso kusa da jarumi Imran. Ta tsaya tana mai sunkuyi da kanta ƙasa. Shi kuma sai ya dube ta cikin biyayya da girmamawa ya ce, "Ya ke Ummul Muraisu, kun sani cewa rayuwarku a cikin haɗari take ke da ɗanki. Saboda me kuma za ku dinga fitowa daga cikin masaukin ku kina yawo a cikin garin nan? Haƙƙina ne na kula da lafiyarku da rayuwarku. A yanzu tun da ni ne na baro ku da inda babu wanda ya isa ya ji ya cinye cutar da ku. Ki sani cewa tun ɗazu ina biye da ke, na ga sa'ad da kika fito daga cikin wannan gida da aka sauke ku har kika isa gidan mai garin nan. Ba ni da sha'awar sanin abin da ya kai ki can, amma haƙƙina ne na san duk inda za ki je, ke da ɗanki a koyaushe. Don haka in dai kuna buƙatar za ku je wani wuri, to ku fara sanar da ni." Lokacin da jarumi Imran ya zo nan a jawabinsa, sai Musulmai ta dube shi cikin alamun nadama bisa abin da ta aikata ta ce, "Ka gafarce ni ya kai wannan jarumi mai ban al'ajabi. Ka sani cewa daga yanzu duk inda za mu je ni da ɗana sai mun sanar da kai." Ko da jin haka sai jarumi Imran ya yi mata ɗan guntun murmushi ya ce, "Shikenan, komai ya wuce, sai da safe." Yana gama faɗin hakan sai ya tafiya sai ya nufi nasa masaukin. Amma yana waige-waige da kalle-kalle don tabbatar da tsaro. Dama kuma tun kafin a kai kowa masaukinsa, sai da ya sa shugaban ƙauyen ya samo dakaru aka baza su sa kewaye gidajen da aka sauke su don tabbatar da tsaro, don kada maƙiyan su Muraisu su kawo harin sumame. Ba a sani ba. Kai hatta gidan da aka ajiye Muraisu da mahaifiyarsa a ciki sai da jarumi Imran ya karanta addu'o'in tsari a cikinsa, ya tofa a gabas da yamma, kudu da arewa. Wannan shine abin da ya faru a can ƙauyen jarumi. Wannan shine abin da ya faru a can ƙauyen da jarumi Imran suka sauka. A can birnin Mutaira kuwa, kashegari da sassafe Sarki Imran ya sa aka yi masa iso a wajen Sarki Wuraisu.
Bayan sun gaisa, Sarki Imras ya dube su ya ce, "Ina labarin bafataken da za mu tura zuwa ƙauyen da su Muraisu suka sauka. Shin ka samu wanda ya dace a yi wannan aiki?" Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Huraisu ya murmushi ya ce, "Ai tun a daren jiya na gama shirya komai. Yanzu haka ina tare da wanda zai yi mana wannan aikin." Yana gama faɗin hakan sai ya tafa hannayensa sau uku. Kawai sai Sarki Imran ya ga wani dogon mutum ma'abocin kwarjini ya fito daga cikin wani ɗaki. Kallo ɗaya mutum zai yi masa ya gane cewa attajiri ne kuma sadauki, saboda yanayin tufafin da yake sanye da su da kuma yanayin shigar da ke jikinsa ta sadaukai. Mutumin ya rusuna ya gaishe da Sarki Imras ya ɗame kamar gunki. Shekarun mutumin ba za su rasa ƙasa da 40 ba. Sarki Huraisu ya gabatar da mutumin daga Sarki Imras ya ce, "Wannan shine attajiri Amlas ibn Balmaruf. Ƙwararre ne shi a iya kasuwanci, gwani ne shi a iya ɓatar da kamanni, kuma ƙasurgumi ne akan yaudara da cin amana. Tabbas Amlas ne kaɗai zai iya aiwatar da wannan aiki da muke buƙata. Kuma irin tsaron da za a sa a wannan ƙauye sai ya san hanyar da ya bi ya gano inda Muraisu da mahaifiyarsa Husainela suke kwana." Nan take Sarki Huraisu ya kawo dinari 40,000 ya baiwa attajiri Amlas a matsayin gurzinsa na wannan tafiya da zai yi. Sannan aka yi masa alƙawarin ninki uku na abin da aka bashi idan ya cika aikin nasa bi da yadda aka umarce shi cikin nasara. Cikin tsananin murna Amlas ya karɓi wannan dirhami 40,000 yana ta godiya, sannan yi wa Sarki Huraisu sallama ya tafi. Fitarsa ke da wuya daga cikin turakar sai Sarki Imras ya ajiye numfashi cikin murna ya ce, "Sai yanzu hankalina ya kwanta, amma tsawon wani lokaci kuke ganin cewa attajiri Amlas zai iya kammala wannan aiki domin mu tura dakarun da za su kashe abokan gabar tamu akan lokaci?" Sarki Huraisu ya ce zai iya isa can ƙauyen a cikin kwana 4, kuma ya yi alƙawarin kammala aikin a cikin kwana 14, wato mako 2 kacal. Kaga kenan a cikin kwanaki 18 kacal zai gama. Da jin wannan batu sai Sarki Imras ya bushe da dariyar farin ciki har yana faɗuwa ƙasa da kan kujerar da yake zaune saboda murna. Shi ma Sarki Huraisu sai ya taya shi yin dariyar, har sai da dariya ta gundure su sannan suka daina. Lokaci guda kuma Sarki Imras ya fashe da kukan baƙin ciki har da hawaye. Al'amarin da ya matuƙar girgiza Sarki Huraisu kenan ya cika da tsananin mamaki ya dube shi ya ce, "Ya kai abokina, ina dalilin zubar wannan hawaye naka?" Sarki Imras ya ce, "Ya kai abokina, kai sani cewa ba wani abu ba ne ya sa ni wannan kuka ba face tsananin takaici bisa yadda yanzu ba mu samu nutsuwa. Takaici bisa yadda har yanzu ba mu samu nutsuwa ba ta jin daɗin daular mulkin da muke yi. Bayan baƙar wahalar da muka sha ta neman duniya tun da ba mu da kwanciyar hankali a sakamakon fargabar abokan gaba. Yanzu dai ka gani sai da na shafe sama da shekara 10 a cikin daji tare da dakarun tawaye. Muna shirya yadda za mu yi wa ɗan uwana Sarki Muraisu juyin mulki, amma abu ya gagara. Har sai da na haɗa kai da kai. Ina ji ina gani muka kashe ɗan uwana wanda muka kasance jini ɗaya ni da shi, kuma shi kaɗai ya rage min a duniya. Dan dai kawai na samu wannan duniya. Gashi na samu duniya amma ina ji ina gani zama akan kujerar mulki, akan karagar mulki ya gagare ni. To wai shin yaushe ne zan samu wannan kwanciyar hankali har dukkan tsoro da fargaba su kau daga cikin zuciyata?" Ko da Sarki Huraisu ya zo nan a zancensa, sai shi ma Sarki Murais idanunsa suka ciko da ƙwalla. Ya ce, "Ai duk irin ciwon mu ɗaya. Ka tuna cewa fa ni akan na samu wannan duniya ne na hana ‘'yar uwata yin aure alhalin babu wata mace mai kyanta a gaba ɗaya wannan nahiya, amma kuma har gobe ana farautar rayuwarta duk da cewa ita ce kaɗai sauran dangi na jini na a doron ƙasa. Hakika yanzu ne ya tabbatar da cewa dukiya da mulki su ne babban masifa ga bil'adama, domin a kansu babu abin da mutum ba zai iya aikatawa ba. Mulki su ne babban masifa ga bil'adama domin a kansu babu abin da mutum ba zai iya aikatawa ba. Ai ko yadda zuciyoyin nan namu suka ƙeƙashe, ban ga abin da zai sa mu ja da baya ba ko mu ji tsoro bisa yi da nufinmu." Sarki Huraisu ya ce, "Ƙwarai kuwa, ko da kuwa sama da ƙasa za su haɗe, sai mun cimma burinmu." Lokacin da manzo Ashtar ya iso birnin Lairuf, bai zama ko ina ba sai kasuwa. Daman a wannan lokaci ya jagoranci wata tawaga ne ta fatake waɗanda adadinsu ya kai mutum 2,000. Suna janye da raƙuma sama da guda 3,000 tare da dakarunsu masu ba da tsaro. Bayan wannan tawaga ta sauka a kasuwa, kowa ya nemi hanyar gidan da zai kwana, sai manzo Ashtar ya kira mai kula da gidan. Da ya sauka ya dube shi ya ce, "Samari, ina da tambaya, ina da tambaya. Shin ko ka san gidan Zaitur ibn Mazwar?" Ko da jin wannan tambaya sai saurayin ya gunce bakinsa da hannayensa biyu, ya dubi Ashtar cikin alamun tsoro ya ce, "Ya shugabana, akan wani dalili kake neman mutumin da ya zama tamkar dodo a garin nan? Ka sani cewa Zaitur ibn Mazwar baya harka da kowa face manyan sarakai da manyan attajirai waɗanda suka mallaki dukiya ta gaban kwatance. Ina mai tabbatar maka da cewa baka da abin da sarkin ɓarayi Zaitar zai saurare ka." Ko da jin wannan batu sai manzo Ashtar ya murmushi ya ce, "Na san cewa ni bani da kuɗin da zan iya hulɗa da Zaitar. Amma idan na yi arba da shi, na miƙa saƙon da aka bani a hannunsa, dole ne ya karɓe ni hannu bibbiyu kuma ya hulɗa da ni. Ni kawai abin da nake da buƙata shine Ka raka ni gidan Zaitar domin na gana da shi. Ko da jin wannan batu sai mai kula da gidan ya kama noke-noke, yana ƙoƙarin ya tafiyarsa. Nan take Ashtar ya zura hannu a cikin aljihunsa, ɗauko dinari 2 ya miƙa masa ya ce, "Ka raka ni inda nake buƙata yanzu." Jikin mai kula da gidan nan na rawa ya karɓi wannan kuɗi ya ce. Jikin mai kula da gidan na rawa ya karɓi wannan kuɗi ya ce, "Mu je zuwa, mahaukaci ya hau kura." Nan take Ashtar ya fice kai. Jikin mai kula da gidan na rawa ya karɓi wannan kuɗi ya ce, "Mu je zuwa, mahaukaci ya hau kura." Nan take Ashtar ya fice. Miƙewa tsaye ya bi bayan yaron. Suna fita suka kulle ƙofar gidan. Sannan suka kama hanya suka yi ta tafiya har suka iso cikin gari. A sannan ne Ashtar ya ce. Sannan suka kama hanya suka yi ta tafiya har suka iso cikin gari. A sannan ne Ashtar ya ga sun fara wata sabuwar tafiya, su kutsa nan su fita can. Sai da suka shafe kusan rabin sa'a suna tafiya, kamar ba za su je inda suka dosa ba. Sannan suka iso ƙarshen gari, inda suka yi kicibis da wani danƙareren gida, wanda in banda gidan sarautar garin, ba wani gida wanda ya fi shi kyau da ƙawatuwa. Ba wani gida wanda ya fi shi kyau da ƙawatuwa. Suka iso ƙarshen gari, inda suka yi kicibis da wani danƙareren gida wanda in banda gidan sarautar garin, ba wani gida wanda ya fi shi kyau da ƙawatuwa. Daga nesa kaɗan da gidan, ɗan rakiya ya coge ya dubi Ashtar. Ya ce, "To ni fa nan ne iyakata, don haka kai sai ka ƙarasa. Zan jira ka a nan, idan ka dawo a raye sai mu koma cikin gari tare." Lokacin da Ashtar ya ji wannan batu sai nan take shi ma tsoro ya baibaye shi. Zuciyarsa ta buga da ƙarfi, musamman da ya ji ɗan rakiyar tasa ya ce sai ya dawo a raye sannan za su koma tare. Amma da ya tuna tafiyar da ya shafe a baya mai haɗari ya iso nan birnin Lairuf, sai ya ga ai duk irin haɗarin da zai fuskanta yanzu mai sauƙi ne tun da dai gashi ya iso inda zai bayar da saƙon. Nan take Ashtar ya yi ƙundin bala ya durfafi wannan ƙerarren gida wanda sama da dakaru 1000 ke kewaye da shi. Wanda sama da dakaru 1000 ke kewaye da shi suke gadi. Tun kafin Ashtar ya ƙarasa dab da ƙofar gidan, dakaru kimanin mutum 300 suka rugo da gudu zuwa gare shi suka yi masa ƙawanya, suna masu zara makamai. Kawai sai ɗaya daga cikin dakarun ya dubi Ashtar ya ce, "Wane ne kai? Kuma menene ya kawo ka nan gidanmu?" Maimakon Ashtar ya buɗi baki ya bayar da amsar tambayoyin da aka yi masa, sai kawai ya zaro wannan wasiƙa wacce Husnaila ta bashi ya miƙa wanda ya yi masa tambayoyin ya ce, "Ka kawai mai gidanku wannan wasiƙa, zai gane ko ni waye, kuma zai san daga inda na fito." Mai tambaya ya karɓi wasiƙar ba tare da wata gardama ba, sannan ya juya ya nufi wannan gida, ya bar ragowar 'yan uwansa zagaye da Ashtar ɗin suna muzurai. Kawai jira suke su ga Ashtar ya yi wani yunƙuri na rashin gaskiya su afka masa su hallaka shi. Bayan kamar shuɗewar daƙiƙa 380 da tafiyar wannan badakare, sai gashi ya dawo fuskarsa cike da annuri. Ya dubi Ashtar ya ce, "Mai gidana yana yi maka barka da zuwa, kuma ya ce na maka jagora zuwa gare shi." Nan take dakarun suka yi wa Ashtar ƙawanya suka ja da baya. Nan take dakarun da suka yi wa Ashtar ƙawanya suka ja da baya suka buɗe masa hanya ya bi wannan badakare a baya suka durfafi wannan ƙerarren gida. Ko da suka iso ƙofar gidan aka buɗe musu suka shiga, sai Ashtar ya zama cikakken ɗan ƙauye ya kama kalle-kalle, saboda iya yawon duniyar da ya yi a rayuwarsa bai taɓa ganin gidan da aka ƙawata shi ba kamar wannan. Duk inda suka gifta baya ganin komai face kyawawan kuyangi, furanni da kayan ado iri-iri. Waɗansu sun isa su yaye wa mutum duk irin baƙin cikin da yake ciki a rayuwa. Sai da suka shafe manyan fadoji guda shida sannan suka iso fadar ƙarshe ta bakwai, wacce sarkin ɓarayi Zaltar yake zaune bisa wata kujerar mulki ta alfarma. Hadimai maza da mata sun kewaye shi tamkar wani sarki. Ko da shigowa Ashtar cikin wannan fada sai Zaltar ya miƙe tsaye daga kan kujerar da yake zaune. Cikin matuƙar farin ciki ya tare shi yana mai riƙe hannayensa, kamar wanda ya sadu da ɗan uwansa wanda suka daɗe ba su haɗu ba. Zaltar ya ja Ashtar har zuwa kan kujerarsa tare da zama kujerar tare yana yi masa lale marhaba. Zaman su ke da wuya aka kawo musu abinci da abin sha suka ci suka yi hani'a. Kai ka ce dama sun daɗe da sanin juna. Bayan sun kammala cin abincin sun nutsu, sai Zaitar ya dubi Ashtar ya ce, "Ka kai wannan baƙon alheri, kai sani cewa ban taɓa yin farin ciki ba irin na yau, saboda muhimmancin wannan saƙo da ka kawo min. Domin kuwa saƙo ne wanda na daɗe ina jiransa tsawon shekara da shekaru. Yanzu zan sa a kai ka masaukin ka kwanta ka huce. Yazid tafiya, in ya so gobe da safe sai na sallame ka koma zuwa ƙauyen da ka baro mai girma Husnaila." Nan take Zaltar ya sa aka tafi da Ashtar zuwa masaukinsa, inda aka shigar da shi cikin wani ƙasaitaccen ɗaki mai ɗauke da dintsimemen gado. A kan gadon a kwakkwance waɗansu kyawawan kuyangi ne su shida sun ci ado suna ta faman ƙamshi. Ko da Ashtar ya yi aiba da wannan kyawawan kuyangi sai ya daka tsalle ya faɗa tsakiyarsu ya yi kwanciyarsa. Su kuwa suka shiga yi masa tausa kai ka ce shi ne mai gidan. Washegari kuwa da safe sarkin ɓarayi Zaltar ya kawo amsar wasiƙa ya baiwa Ashtar, sannan ya ba shi tukuici na dinari 10,000. Kuma ya haɗa shi da dakaru 50 ya ce su yi masa rakiya har izuwa birnin Lairuf don tabbatar da cewa ya isa gida lafiya. Saboda kasancewar babu fatake.
Abokan tafiya da za su koma tare da shi, tunda ba su kammala harkokin kasuwancinsu ba. Farin ciki a wajen Ashar a wannan rana ba zai misaltu ba, domin a iya rayuwarsa ta duniya bai taɓa mallaka dinare 1000 ba ma nasa na kansa, amma yau ga shi ne da dinare 10,000 nasa na kansa. Wannan shine abin da ya faru a birnin Beirut bayan manzo Ashar ya sadu da sarkin ɓarayi Zartar Ibn Mazwal. A can ƙauyen da su jarumi Imran suke kuwa, lokacin da gari ya waye sai ƙofar gidan mai gari ta cika maƙil da jama'a saboda murna ɗaukin gagarumin aikin da za a fita a yau na zuwa bakin kogi domin a kawar da wannan ƙatuwar kada wacce ta hana yin sana'ar su. A wannan lokaci ne jarumi Imran, Suzaila, Maraisi da Usunaila tare da dakarun Gimbiya Suzaila suka fito a cikin gagarumar shigar yaƙi. Kowannensu na riƙe da makamai. Kawai sai jarumi Imran ya dubi shugaban ƙauyen, wato mai gari, ya ce, "Domin za mu tafi zuwa can bayan gari inda kogi yake domin kawar muku da wannan muguwar kada wacce ta hana ku yin su. Abin da nake buƙata da ku shine ku taya mu addu'a Allah ya ba mu sa'a akan kada." Ko da jin haka sai gaba ɗayan mutanen ƙauyen suka yi kabbara da ƙarfi. Imran da Lushera ma sai suka yi. Ko da Husainaila da Maraisu ma suka ji Lushera ma ta yi kabbara, sai suka cika da tsananin mamaki. Sai kura mata idanu, domin su dai a sanin su ba su san lokacin da ta musulunta ba. Don haka akan wani dalili za ta yi wannan kabbara? Ko da Lashera ta fahimci cewa ta yi siɓin da baka, ta tona kanta asiri, sai ta sunkuyi da kanta ƙasa ta basar ba tare da ɓata wani lokaci ba. Jarumi Imran ya dubi mai gari ya ce, "Kada wanda ya ce zai biyo mu a baya don ya ga irin gumurzun da za mu yi da wannan kada. Mu kuma ba mu da tabbacin za mu samu nasarar hallaka wannan kada, sai abin da Allah ya zartar. Don haka idan kunne ya ji, to gangar jiki ta tsira. Yanzu za mu tafi, da zarar kun jiyo bushin ƙaho daga can bakin kogi to mun samu nasara. Idan kuwa kuka ji shiru, mun hallaka." Ko da gama faɗin hakan sai jarumi Imran ya juya ya wuce kan gaba zuwa hanyar da ta nufi kogi. Su ma sauran jaruman da abokan tafiyarsa sai suka bi shi a baya. Aka bar gaba ɗayan mutanen ƙauyen tsaitsaye tare da mai gari a ƙofar gidansa suna masu bin su da kallo. Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba.